Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda zaka dakatar da mutum daga wajen kiranka. Wasu zaka ga suna ta kiranka a waya, ko kuma misali baka so ma gaba ɗaya mu'amalarka da wani a waya, zai ta kiranka, zai ta kiranka, baka ɗauka ba. To wannan rashin ɗaukar zaka gama ko mu'amala kake da wayarka zaka ga yana damun ka, yana ta kiranka. Ko ka san da kan cewa zaka iya dakatar da shi kwata-kwata ya daina kiranka, shine kamar kai blocking ɗinsa da kiranka a waya, normal kira na waya. To wannan darasin na shine abin da zan nuna muku, zaka dakatar da duk wani mutum da kaga dama daga wajen kiranka a waya. To amma kafin na nuna muku wani abu, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka dakatar da mutum da kiranka a waya daga waya, ma'ana za ka yi blocking number sa saboda watakila gaba ɗaya baka da ra'ayin harka da shi, ko kuma watakila irin mutanen ne da suke kiranka suke takura maka, ko kuma kina budurwa ana kiranki ana takura miki a waya haka da shi. To shi yasa za ka yi blocking ɗinsa. Kowa dai kamar yadda na faɗa da akwai abin da yasa zai yi blocking mutum a zai blocking lambar mutum. To abu na farko da za ka yi, duk mutumin da ya dame ka a waya kana so ka dakatar da shi daga kiranka, sai ka zo nan misali ga gurin contact haka, kana danna a kai ga gurin da kake calling. Misali yanzu ya kira ka, wannan lambar ya kira ka ya dame ka, yana ta damun ka da kira, to kai ba ka son mu'amala da shi, kana so kawai ko ka hana shi kiranka a waya, kawai sai ka zo sai ka danna akan nan gurin nan wannan abin nan haka kamar yadda kuke gani, sai ka danna a nan. Kana dannawa a nan zai fito maka haka. Kun gani ga lambar nan, misali ita nake so in dakatar kwata-kwata da kira na, sai in zo sai in danna nan gurin haka. Ina danna ga guri da aka rubuta block contact, sai ka danna akai. To da ka danna ka yi blocking ɗinsa, duk lokacin da ya kira ka ba zai taɓa samun ka ba. Ko da wayarka a kunne take, yayi yayi wayarka ba za ta shigo gurin ba, ba zai taɓa samun ka a waya ba. Inda ya kira ka layinsa ko ya kira ka ba zai taɓa shigowa balle ka ɗauki wayarsa ba. To in mutum ya dame ka da za ka iya maganinsa ta wannan gurin. To sannan kuma idan misali bayan nan watakila kana so ka dawo da mutum ya ci gaba da kiran ka, sai ka zo shi ma kamar yadda ka danna a nan gurin ka haka, sai ka zo haka shi ma again sai ka danna haka gashi nan, sai ka ce remove from blacklist. To wani lokacin kuma za ka ga misali kamar haka, wani lokacin lambar da ta kira ka ba a nan gurin take ba, tana cikin contact ɗinka, sai kake so za ka yi blocking ɗinsa, za ka iya shigowa daga cikin nan contact haka. Kun ga haka, sai ka danna haka. Kana danna sai ka zo nan gurin searching ɗin lamba, sai ka nemo shi. Misali ina da lamba mai suna, misali yanzu wannan lambar ga ta nan MAAA ɗin nan, misali sai na danna a kanta. Ina dannawa ina so zan yi blocking ɗinta ita ma, kawai sai in danna haka sai in ce block. To idan ina so kuma in dawo da mutum ya ci gaba da kira na, sai in ƙara danna a nan gurin haka, sai in ce remove from blacklist. To amma me mu yanzu block ɗin muka nuna muku, sai ka zo kawai sai ka danna akan block. To duk in dai kai wa mutum haka ba zai taɓa iya kiran ka a waya ba, ko ya danna lambar ka ya kira ba za ta taɓa shigowa ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, kuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.